Atiku Abubakar ya ce babu tabbas ko zai tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa babu tabbas ko zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027. Atiku ya yi wannan bayani ne a wata hira da gidan talabijin na Arise, inda aka saki wani ɓangare na tattaunawar a ranar Laraba. A cikin hirar an tambayi tsohon mataimakin shugaban ƙasar game da shugabancin haɗakar da 'yan adawa ke shirin kafawa. Sai ya kwatanta hakan da irin yadda aka ƙirƙiro jam'iyyar APC a baya, inda a bayan zaɓen fitar da gwani sauran 'yan takara suka haɗa kai domin marawa mutum ɗaya baya har ya yi nasara a babban zaɓe. Lokacin da aka tambaye shi ko zai sake tsayawa takara, sai Atiku ya ce, "Ban sani ba, domin ya kamata a samar da tsari mai inganci tukuna." A makon da ya gabata, Atiku Abubakar ya bayyana cewa jam'iyyun adawa a Najeriya na tattaunawa kan yadda za su haɗa kai domin fuskantar jam'iyya mai mulki a zaɓen 2027. Idan ana iya tunawa, Atiku Abubakar ne ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023, inda Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Tun bayan hawan mulkin Bola Ahmed Tinubu dai, da wasu tsare-tsare da ya fito da su, wanda gwamnatin take cewa an fito da wannan tsare-tsaren ne don inganta tattalin arziki da kuma samun gobe mai kyau. Mutane dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale na tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Masana harkokin siyasa da tattalin arziki na danganta hakan da manufofin gwamnatin Tinubu, musamman cire tallafin man fetur da kuma barin kasuwa ta tantance darajar kuɗin ƙasashen waje, wanda hakan ya haddasa faɗuwar darajar naira. Idan kun ji daɗin wannan labarai, kada ku manta wannan labarai ya zo muku ne daga Hausa Time News. Kada ku manta ku danna mana like kuma ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu domin mu ci gaba da kawo muku labarai ingantattu na Najeriya, Nijar da ma sauran ƙasashen duniya.